To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da kuka sani, shine da kan gayyato muku masana da ƙwararru daban-daban waɗanda suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, har ma da mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu. Sunana Umar Muhammad Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau dai rana ce ta 9 ga watan Ramadan na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda kuma ya dace da 19 ga watan Maris na miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2024. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne a bisa alfanun koyon Larabci da kuma fa'idar haddar Alkur'ani a lokaci guda. Kuma za mu iya cewa faɗuwa ta zo daidai da zama a yayin da za mu tattauna akan wannan maudu'i, kuma a cikin wannan wata ne mai alfarma na Ramadan. Da haka za mu riƙa tabawa da alfanun Larabci da Alkur'ani da kuma shi falalan watan Ramadan din a lokaci guda. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i, ko da yake zan ce malamin addini ne, amma kuma ba za mu ce ya shahara da malanta din na addini ba. An fi saninsa da ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa. To yanzu sai mu ce akramakallahu, barka da shigowa.
To barka mu dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ga kafin mu kutsa cikin wannan maudu'i, ko a nan tashar mun yi ta ba da labarai da muka yi ta cin karo da suna buɗe makarantar Atiku Academy, Isa Atiku Academy, wanda yake ƙoƙarin ya koyar da harshen Larabci a shekara guda fa kuka ce.
Isa Academy. Na'am.
To ban san har da haddan Alkur'ani ma a shekara ɗaya. Zan so mu san me yasa ka yi wannan tunani, kuma da gaske za a iya koyon Larabci a cikin shekara ɗaya?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hadda Alkur'ani ba kaman yadda mutane da yawa wani lokacin hadda yaudara da karya a ciki ba, cewa wai makaranta, wai akwai wani makaranta ko ina a duniya cewa an zo za a haddace Kur'ani a shekara guda. Wannan magana ba gaskiya cikinta. Akwai, yana iya yiwuwa ga wansu, amma abu ne mai wahala.
Haka.
Mutum ya haddace Kur'ani a shekara guda, ban ce ba zai yiwu ba, domin ko da mutum ya haddace Kur'ani ma ai baiwa ne daga Allah, duk da cewa ana buƙatar ka dan sa ka yi ƙoƙari, amma sai wanda Allah ya taimake shi.
Gaskiya ne.
Shekara guda da muka sara mun buɗe makaranta ne, mun lura cewa akwai wasu sun kammala primary kafin su je secondary, ko kuwa wanda suka kammala secondary, musamman su da za su rubuta JAMB, wannan shekara gudan da za su zauna ɗin nan shine muke so a kawo mana irin wayannan yaran. Na Larabci kuwa, insha Allah shekara guda za su yin Larabcin da yake ko ina dai a duniya suna iya Larabci, amma na Kur'ani ba lalle ba ne su haddace.
Oho, to.
Amma za a yi ƙoƙari, domin Kur'ani da za mu koyar da su ba Kur'ani ba ne wanda yake haka nan ba. Za mu koyar ne insha Allah yadda za su iya dinga kowace aya a cikin Kur'ani da suka kawo, za su iya ba da lamban aya daga cikin Kur'ani. Sannan kuma su yi ƙoƙari sanin fassara. To wannan irin wannan karatun ne za mu koyar, hadda ne kwakwara. Yana iya yiwa shekara gudan nan wani izu 5 zai samu, izu 5 mai lafiya, izu 10, wani 15, wani 20, wani 30, wani 40, wani kuma ya haddace gaba da, musamman in yana da ya fara yi da. Amma ko wanda bai fara yi ba dai, iya abin da zai, ko me zai samu dai, zai samu mai ƙarfi ne, ba hadda wanda yake zai iya guduwa da wuri ba, ba irin wannan ba. Amma kuma kowanne ko ina inda ya haddace, in an tambaye shi zai iya kawo shi aya kaza na sura kaza mai lamba kaza. Irin wannan ne za mu koyar, kuma da Turanci da Larabci.
Turanci da Larabci a shekara guda. Shi yasa za mu sa su ne a za mu camping ɗinsu ne a shekara gudan suna nan. Iyaka dai in iyaye suna buƙata kawo su a gansu, sai mu kai su gida mu dawo da su kuma. Su iyaye dai sai dai su kira mu kawo, mu kai su, mu dawo da su. To wanda za su kafin su samu admission zuwa jami'a shine muke so irin wayannan, da kuma wanda kuma yake da lokaci, babba ne, ya kwana biyu ko ya gama aikin shi ma, ya ga cewa ya yi asarar lokuta bai yi karatun Kur'ani ba. To irin wayannan kuma muke to su ne irin wanda da muka sara musu shekara guda. To kuma mutanen da suke so su samu karin bayani game da wannan suna iya samun mu ta abubakaratiku1@gmail.com. To kowane labari da suke so Za a samu.
za a samu. To amma yanzu makarantar ta fara ko ana shirye-shirye?
Sai bayan sallah shine za a fara, sai bayan sallah insha Allah.
To Allah ya tabbatar. To mu shiga cikin fa'idojin mu gani, watakila za mu riƙa komawa cikin makarantar muna ganin abubuwan da za ku riƙa yi a ɗaya bayan ɗaya don cimma wannan wato buri. Amma yanzu mu kalli fa'idoji ɗin ga musulmi na ya koyi harshen Larabci, domin sau da yawa za ka ga mutanenmu sun je umara sun ɓata, ko aikin haji, ba za ka iya tambaya ma yawa, kamar ɗan an tsinci yaro ɗan ƙarami wanda ba shi da baki a nan ana neman iyayensa, ba shi ba zai iya cewa ga unguwarmu, ga sunan babana, ko zai faɗi sunan baban nasa ma shi sai ya ce ma baba. To haka mutanenmu suke samun kansu a ƙasashen Larabawa ɗin nan idan suka je. Gara Dubai ma ana turanci, amma a Makka duk irin waɗannan ya sa kuka yi tunanin ku mutanenmu su koyi harshen Larabci?
Wannan yana da ciki, amma ba wannan shine dalili ba. Babban dalili dai Allah yana cewa a cikin Suratu Yusuf, sura mai namba 12, aya mai namba 2, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Gaskiya.
Qur'ani din ma ai balarabiya shi.
Balarabe ne.
So balarabe ne. To mun saukar da wannan Qur'ani, Allah ya saukar da shi ne da harshen Larabci. Kuma dukkan yare a duniya ba wanda ya cika da azancin magana Kamar Larabci.
kamar Larabci.
Ba wanda zai baka ya zama cewa ya sa kwakwalwanka ma ya dinga tunani mai lafiya kamar Larabci. Ba mai daɗi, ba wanda yake yaren da yake Allah ya tsara shi ne kamar Larabci. To yana da kalmomi masu yawa fiye da kowace yare a duniya. To kuma a matsayinka ko a matsayinki na musulmi, bai kamata ba, bai dace ba ya zama cewa ba mu yin ƙoƙari wajen koyon Larabcin, domin kusan ko me na addini nan da Larabci ne.
Gaskiya ne.
Yakan babban malami mu Muhammad Auwal Albani Zaria, Allah gafarta mishi, da yana da cikin abubuwan da ya kwadatar da mu cewa mu yi ƙoƙari wajen karatun Kur'ani da koyon harshen Larabci.
Allahumma
Wannan magana nan ya gaya mana ne tun kafin a kashe shi, kuma sama da shekara 10 yau kenan fa da mutuwarsa.
Da mutuwarsa
To kuma shi yasa na yi tunanin wannan cewa ya zama guduwan da za mu bayar mutane da suke da hali, ya zama cewa mu taimaki junanmu wajen koyon harshen Larabcin nan da kuma karatun Kur'ani. Shi ya sa muka tsara wannan. Za ka fahimci abubuwa da sosai, zai sa kuma ya zama kwakwalwanka tana aiki, tana tunani mai kyau. Larabci na da fa'idoji da yawa, ba ma don a matsayinka na musulmi ba za ka fahimci addini nan sosai ba in baka da fahimta na Larabci, ba ka jin Larabci, ba za ka iya fahimta. Domin yana yiwuwa za a fassara wani littafi daga Larabci zuwa Turanci ko daga yarenka, an bar wasu abubuwa.
Na azancin da kake magana, ba za ka
ba zai yiwu ba. Yanzu babu wani a duniya ga baki ɗaya wanda zai iya fassara alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ga wani yare da ma'anan zai fito ga baki ɗaya. Babu wani.
Babu yaren.
Babu wani yaren a duniya ga baki ɗaya. Wani lokacin wajen fassarawan bayani ne ake buƙata sai an yi, shine saƙon zai kai, amma ba wai a doko wani kalma da zai mai da
ɗaya da ɗaya a ce
ba zai yiwu ba. Akwai Barin kawo wani misali a cikin wani hadisi wanda ya shahara a wajen mutane masu neman ilimi. Hadisi 1061 a cikin Sunan Ibn Majah. Da hadisi ne wanda ya inganta. Abu Humaidin Sa'idi ya ce ya samu wasu sahabai ne, ya ce ana alamukum bi salati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ciki da ya tashi magana yake shewa sai da sauran sahabai suka she bayan sun tambaye shi da ya kina cewa shi ya fi su iya irin sallah na manzo Allah. Sai suka yi mamaki, suka ce qalu lima, ta yaya Fa wallahi ma kunta akatharin, ma kunta bi akatharin lahu taba'a wala aqdamana lahu suhba.
ka fi mu?
Kai baka fi mu yawa, baka fi mu bin manzan Allah ba, kuma baka riga mu zama ɗaya daga cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta yaya zaka zo ka fi mu iya Kuma a cikin su akwai babban malami a cikin sabai, Abu Qatada.
Ka fi mu
Sai suka ce ya nuna musu sallah irin na manzan Allah. Akwai magana
ba a gardaman kokowa inda cewa to ita
wani daga cikin yanda ya nuna musu sallan nake son fitar da wani magana da ya shi idan manzo Allah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati kabbara. Ya ce idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zuwa ga sallah sai ya yi kabbara. In yayi kabbara wa yaqirra kullu udwi minhu fi mawdi'ihi. Nan ya ce sai ya ce wa yaqirra kullu udwi minhu fi mawdi'ihi. To a gaba kuma wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa dukkan gabansa sun koma inda ya kamata a ajiye su. To sai a gaba kuma bayan ya in manzala ya yi karatu, ya yi ruku'u, in ya ɗaugo ya ce sami Allahu liman hamida, ya ce rabbana lakal hamd, sai ya ce kuma thumma wa yarfa'u yadaihi hatta yuhaziya bihima mankibaihi, sai ya ce kuma hatta ya kirra kullu azmin ila mawdi'ihi. Shan ya ce wa ya kirra kullu udwi minhu fi mawdi'ihi. Shan kuma bayan an ɗauko daga ruku'u sai ya ce kuma hatta ya kirra kullu azmin ila mawdi'ihi. Akwai bambanci a wannan maganan. Abin da nake son fitar da shi cewa kalmar Larabci dole sai mutum ya koya ne sosai, shine zai iya daukowa, zai iya fahimta addini nan. A cikin wannan ɗalibai iri na da malamanmu za su fi ni fahimta magana da nake so in ɗauko ɗin nan. Shan ɗin nan da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa yaqirra kullu udwin minhu fi mawdi'ihi, wannan shine kalmar da aka amfani da shi a cikin hadisin. Hadisin yana hadisi 1061 cikin Sunan Ibn Majah, hadisi Abu Humayd Sa'idi. Wa yaqirra kullu udwin minhu fi mawdi'ihi. Abin da ake nufi dama ya faɗi wannan ne ba yin magana daura hannu akan ƙirji ba. A dama wannan yana nuna cewa dama su sahaban sun sani cewa ana ɗaura hannu ne, shi yasa ya shi amfani da wannan wa yaqirra kullu udwin minhu fi mawdi'ihi. Idan kuwa aka daga daga ruku a sai kuma ya amfani da hatta ya kirra kullu azmin ila mawdi'ihi. Dama an riga an ɗaura hannu akan ƙirji, ko da farko an ɗaura hannu, hannu na ƙasa an fara sallah, sai aka ɗaga hannu aka ɗaura kan ƙirjin. Tunda an riga an ɗaura hannu akan ƙirjin, daga shi ne ya amfani da waya kirra kullu azmin ila mawdihi. Za a mai da hannun kuma bayan an ɗago daga ruku'u kuma sai an mai da hannun kuma akan ƙirji. Wannan shine abin da yake yafi daidai, duk da cewa manyan malamai wasu sun ce an ɗago daga ruku'u ana iya sai har Albani.
har Albani
Amma wannan fahimta ɗin nan ba shine daidai ba. Fahimta daidai ba wai ni ne fa nake ja da Albani fa, shi ya koyar da mu fa, ba fa ina ja da Albani bane. A iya su da su fahimta iyaka dai iya abin da mu suka koyar da mu shine muka gan cewa Bin Baz rahmatullahi alaihi Fahimtar nan shi ma ya tafi da shi shine ce an ɗauko daga ruku'u ɗin nan a ɗaura hannu akan ƙirji kuma. Wannan kuma in ka duba hatta ya kirra kullu azmin ila mawdi'ihi, daga larabcin in aka duba malaman larabcin zai nuna cewa abin da yake fa'idatarwa kenan. To shi yasa yana cikin dalilan da muke gani cewa dole mutum musulmi ya koyi larabci.
Ya koyi To.
Domin duk wani bayani da malamai za su yi maka, in ka koyi larabcin za ka fi ganewa.
Haka ne.
Akwai wani babban malami da nake kusan ko me na rikice shi nake tambaya.
To.
In ya gaya mun a cikin fahimtar nashi ma wani lokacin nake man yarda da shi. Shi yake koyar da ni.
To. Eh.
Saboda nan abu kaza kaza kaza, in na kara bincike sai in sake koma wajen shi in tambaye shi, in tambayi malamai da yawa, sai in ga cewa sai in saba mishi.
To.
Amma na san cewa ko ina a duniya an yarda cewa malami ne shi.
To.
Sai in saba mishi saboda ba wai a fahimtan dan wayannan abubuwa kamar yanzu shi ma ya tafi da cewa ka dogo daga ruku ba sai ka mai da hannu ba.
Eh. Eh. Ba sai ka mai da hannun.
Amma a bisa fahimta da wannan abubuwan da kuma bincike-bincike da muke ta dan ƙaramin dan cikin cokalin larabcin da muke yi yana fa'idatarwa cewa wannan sai an mai da hannu zuwa ga ƙirji ne.
Eh.
Ba wai wanda suke cewa ma ba a daura hannu akan ƙirji ba wannan. Kamar shi da baya da wasu su malamai suke ta magana. In ka duba a wannan hadisin da Abu Humaidi Nisadi yake magana, da aka ce ya siffanta yadda manzo Allah yake sallah, shi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qama ila salati kabbara, yana nufi cewa ba a niyya.
Eh. Eh,
Ai bai magana niyya ba, bai ambata ba.
Oho, tunda bai ambata ba. Eh.
Wanda suke kawo wannan hadisi cewa tunda ba ce an a daura hannu ba ga shi nan, sannan ya ce kabbara wa yakirra kullu udhun minhu fi mawdi'ihi, sai ya tabbatar cewa dukkan gabansa sun ko ya koma da su inda suka kamata, har da hannu an dora shi a ƙirji kenan.
Eh.
Sannan thumma ya qara'u, sannan ya yi karatun Kur'ani. Wannan ba fatiya, ba karatun fatiya. Wannan ma su daina karatun fatiya a sallah.
Eh.
Su suka ce ai babu.
To, wato sai an sa hankali da hikima sosai an fahimci yaya maganar larabci. Eh.
Domin a nan abin da ya sa Abu Humaidi ne Sa'idi bai faɗi magana sai a yi karatun Kur'ani ba, ai ya san sahabbai nan malamai ne, sun sani, su riga su sani.
Sun san da wani. Eh. Shi ba wannan yake so ya eh.
A wannan hadisi ma ai ba a ce a babu rabbana wa lakal hamd ko allahumma rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban baraka fi ko mil as-samawati wa mil al-ardi, har duk babu shi.
Duk ba wannan.
Saboda me? Ai sun sani, ai sun sani, ba sai su an maimaita musu kuma ba.
To.
Wani abun ba sai an maimaita ba. Dukka a duniya ga baki ɗaya babu wani littafi, babu wani hadisi guda ɗaya wanda zai sun siffata sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka doka daga can daga can ka har hada.
Ka haɗa. Eh, eh.
Shi yasa wayannan malaman na musamman na yan Izala Jozinan suna cikin babban kuskure, kuskure ne sosai.
Da suka ce sauƙe hannu.
Cewai wannan hadisi suke nunawa cewa wannan hadisi da Abu Humaidi Sa'idi da kuma hadisi Musi'u Salah wanda yake cikin Sunan Ibn Majah din ma shine hadisi 1060, wannan na hadisi 1061 a babu itimami sala, suna cewa ai ba shi a daura hannu akan ƙirji ba.
Eh. Mm.
Sai mu ce ma ai nan ma ba a ce ayi karatun Fatiha ba, kaka babu karatun Fatiha a cikin sallah. Mu kuwa mun sani, su ma sun sani cewa karatun Fatiha kuma rukuni ne.
Eh.
Abin da ake nufi da rukuni shine huwa ma yatimu bihi shay'u wa yalzamu min adami wujudihi ma huwa fi huwa ma yatimu bihi shay'un wa yalzamu min adami wujudihi butlanu ma huwa fi ma huwa rukunun fihi. Abin da ake nufi da rukuni shine a cikin ibada duk wani abin da yake in ba a yi shi ba bai yi ba.
Mm. Abinda in ba a yi shi ba, eh, ba sallah. Eh.
In ba karanta Fatiha ba babu sallah ga baki ɗaya, amma kuma ba yi magana karatu Fatiha ba. Akan haka ko kuna kawo wannan hadisi a matsayin hujja cewa ba a dora hannu, to shi da wannan hadisi kuma ba shi a karatun Fatiha ba, kaka kuna cewa babu karatun Fatiha kenan?
A ba zai zama haka ba.
To haka nan ma ba za ku ce babu daura hannu akan ƙirji ba. Haka ne shine sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa.
Amma ka saurari sauran hujjojin nasu, watakila duk da ba kutsawa za mu yi ba, amma a nan sun dace da Nasiruddin Albani, saboda shi ma ya yi maganar, ko da yake shi in an ɗago daga ruku'u ne suka saba da shi.
Ai su ko kadan ba su dashe ba da su abun da suke nake ji musu tsoro.
Mm.
Kar su Halakar da kansu saboda ko soye-soye zuciya ko mena, amma su akan bata suke ma, kwata-kwata akan bata suke, domin abin da ake
Amma amma kafin mu yanke musu hukunci cewa akan bata suke, sai mun kalli shin ɗora hannu ɗin akan ƙirji rukuni ne? Saboda ɗazu ka yi magana cewa akwai rukuni wanda in ba Fatiha tabbas lallai, amma in mun ɗauke shi a matsayin ba rukuni ba ne, to watakila za a ce bidi'a ne?
A'a, yanzu wannan a zo a dinga bambanta a she wai wannan sunna ne ko farilla ne ko rukuni ne, ai daga mutanen baya ne. Ai sahabai da mutanen ƙwarai na farko ɗin nan, duk abin da manzo Allah ya shi suke yi.
Sallu kama ra'aytumuni.
Ba za ka zo kana kusan kana inkari kuma ka zo ka ce wai wannan a duk abin ya yi A sallah ne abin da yake rarrabewa da ake so don a fahimtar da mutane ne.
Tunda da kana yin wannan ɗin ka bari.
Abin yanda ake sallah kenan, ba wani zance ka zo ka ce ok yanzu hakan nan kawai in ka yi ruku ko kai sujada, zikirin da ake yi a wajen kasan haka nan, in ka manta baka yi ba babu komai. Amma kawai sai ka dinga bari, ai haka ake sallan. Yanzu akwai du'a istiftahi sala, addu'a na buɗe sallah.
Buɗe sallah.
Yanzu sai ka ce ba za ka yi ba, cewa ai mai yin masai. A'a, yanda ake sallah haka ake so ka yi, domin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallu kamar ra'aytumuni usalli, haka ya ce. Bai ce ka bambanta cewa wani ka yi wanda kai ba, wani abin da aka baka zaɓi ba ne, kana iya cire abin da ka ga dama, ko inda ake shiga supermarket ka doki abin da kake so, abin da baka so ka bari, ba haka ba ne. Bawa kake, yanda aka koyar da sallah hakan zaka yi, ba sai ka ce.
To Amma bari in kutsa a nan, saboda akwai Sheikh Idris Abdulaziz na Bauchi wanda ya tare su akan wannan ƙalubale, kuma daga ƙarshe ya kasa yin wannan zama, har ma sun je Bauchi sun neme shi, an jira an kama waje bai zo ba, duk dai akan wannan maudu'i. Baka ganin cewa sun shirya, suna da hujjoji, shi yasa ma Mala Idris ya ƙi yarda su haɗu?
Na farko, Dr.
Saboda
Idris Abdulaziz na Bauchi hafizahullah, ban taba ganin shi ba, amma duk wani abun da ake kai shi prison na ni ya kamata a fara kama ni, dan duk na yarda da shi 100%, duk abun da 100%.
Duka gaba ɗaya.
Kuma shi da su ya fi ƙarfi ya zauna da kowaye a cikin 'yan Izala Jos, ya kira ire-iren mu, mu zo gaban TV a nan mu zo mu yi irin wannan. Ya za ku shirya ku zo ku tara kukan ku, haka ake debate? Ya zo wani abun ya faru a kai mai duka.
A ayya, za su dake shi.
Ba a wannan mutanen nan yanda suke yi ɗina dana so nan ko na ba haka ake shirya debate ba.
Saboda Kuma ya san ba za a dake shi ba.
A'a, haka ake shirya debate? Ai na kalla a Facebook, inda ya je ma zan ce malam ya yi kuskure. Akan me zai je? Malam ya fi ƙarfi ya zauna da su. Kasa na ce ban taba sanin shi ba.
Baka taba ganin sa ba.
Ban taba ganin shi ba, amma Allah ya sa ya tura ire-iren mu su zo mu zauna a Kaftan TV, duniya na kallon mu. Ba sai an haɗa irin wannan ba a balle wannan ba, su turo duk wani koma waye, ni kaɗai na isa.
To, Muna fata wannan
Ba ina ganin cewa ni mai ilimi ba ne ba fa. Amma a wannan yana iya misali yanzu da zan bayar shine, yanzu kafi ne jin Hausa, amma Hausa nake. To amma akwai yanzu da kafi ni jin Hausa, idan muka juya zuwa Igala yanzu,
Ni kuma na zama ɗan kallo.
To yanzu dan kafi ni jin Hausa, wannan yana nuna cewa ba wani yaren da na fi ka ji? Ai na fi ka jin Igala. Abin da ake nufi da yake ba ina ja da su malaman ba ne, amma a wannan ba su da gaskiya, ba su isa ba, ba hujja da za su iya kawowa. Shi yasa na ce akan da wannan, akan ɗora hannu.
Akan dai
Bayan wannan kuma bari in fita maka daga rai cewa su akan halaka suke ƙarara.
Eh, to amma mun yadda cewa ba rukuni Eh, a mun yadda ba rukuni ba ne ni da
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Karara. Da ya cewa ba rukuni ba ne, ai su suna cewa kaman suna inkari ne ɗora hannun ne.
Oh, To.
Eh. Bayan haka kuma bari in gaya maka yadda su sun bata, zai wuya su sira gaban Allah. Shi ya tsoron da nake ji musu, kuma na jin tausayin su. Bari in ka maka, ai in sun ce wannan kuma hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa izratul muslim ila nisfi saq.
To, wandon ko tufafi.
Tufafi, wala haraja ma fi baina wa baina ka'bayn ko abin da hadisin da yake nufi cewa tufafi ko alkabba ko ma me da na musulmi ko na mumini, hadisi ya zo daban-daban, zuwa ga rabin kori ne. Suna su suna janci a ƙasa. Wannan fa Wajibi ne sai da gemu.
Ko dai ya je ƙasa dai ƙasa ƙasa.
Wajibi ne sai da gemu.
Tsakanin ja.
Bayan wannan kuma hadisi ya tabbata cikin Buhari, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma asfala min al-ka'baini min al-izari fa fin nari. Su fa a matsayin malami suke doka kansu, kuma haka ake kallon su. Me yasa suke inkari da abin da kaga idan baka yi ba, ba wai shine masala ba kamar irin nasu ba fa.
Inkarin
Inkarin wannan abin kuma dan yana iya fitar da su zama kafirai ne ma. Abin da nake son gaya maka kenan, yin abun yanzu ka dinga da akwai mutanen da yawa da za su ga sai a dinga zolaya. Irin wannan abu muke jin musu tsoro. Su abin da muke magana ma akan kar su fita daga musulunci ne, ba wai zance yi ba ne. Yi yanzu idan mutum bai yi ba, bai yi inkari ba, wani abu ne daban, wani abu ne daban. Amma ka zo kana inkari, kana ja da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ja da office din manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muke magana kenan. Su magana su fita daga musulunci ne ma ake magana yanzu. Ja da sai da gemu, malam, a bisa fahimtar malamai duniya gabaki ɗaya, wajibi ne sai da gemu.
Wajibi ne.
Wajibi ne kowane musulmi.
In dai ka
Wajibi ne. Bayan da mutane wajibi ne sai da gemu, sai dan akwai wasu dalilai wanda ni ban sani ba, don ni yanzu na fara koyon ilimi. Amma wajen sai da gemu wajibi ne. Daga wandon ka matsayin kan na musulmi wajibi ne. Me yasa ka gan sarakuna a Najeriya, ƙasar da suke samu matsala, suka Allah yana fara wulaƙanta su, dukkan su suna jan tufafinsu a kasa dan girman kai, nuna isa. Wa'annan kuwa Allah bai kallo su da idon rahama.
Waɗanne malamai kace?
A sarakunan ƙasar nan.
Oh, Sarakunan.
Har da sarkin musulmi muna mai wa'azi ya ɗaga wandonsa, dan yana wakiltar mu ne. Ya ɗaga wandonsa, ya ɗaga alkabba, ba sai ya ja kasa ba. Irin duk wani musulmi wanda yake yi ya ɗaga. A manza Allah, wannan hadisi ne ya inganta. Wannan wanda yake ma asala min al-ka'bayn min al-izari fa fi nar yana cikin Bukhari. Izratul muslim kuma ko izratul mu'min ɗin nan kuma ba zan iya tuna inda yake ba, amma hadisi ne da malamai suka inganta shi.
To yanzu dai za mu ce ka tari mukabala kai ma In sako ya je inda zai A shirye kake.
Na tare su. ka yi wannan ka kai musu. Babban malamin nan namu, ni dama na roƙo Allah ya sa wani lokacin samu dama in je in gaishe shi, ya fi ƙarfi ya zo na da su, sai dai ƙanana.
To ai yana gudun hijira yanzu.
Eh.
Ba a san ma inda yake ba.
To ai mutanen da suke ta wannan su fa sani lokaci dan kaɗan suke da shi, za su wuce mulkin da ya ɗan ƙarami wanda suke da shi, wani ɗan ƙarami masai ɗina kar su dinga wani abun nan.
To kada mu sauka a maudu'in da muke da shi, za mu sake dawowa kan maudu'in, amma yanzu lokaci ne da za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci.
Na, gaskiya.
Idan muka dawo, maudu'in namu, kada a mance dai, fa'idoji ne na fa'idar a koyon Larabci da kuma haddar Alƙur'ani, musamman kuma da falalan watan Ramadan wajen karatu din na Alƙur'ani da kuma irin ladan da mai wannan aiki zai iya samu, tare da Atiku Abubakar Isa. Lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan ba da jimawa ba. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Atiku Abubakar Isa, ɗan siyasa, ɗan kasuwa kuma masanin addini, wanda muke tattaunawa akan wannan maudu'i na alfanu ko kuma fa'idar koyon Larabci da kuma haddar Alƙur'ani mai girma, musamman a cikin wannan wata na Ramadana da muke ciki, wanda yake 9 ga wata. To barkamu da dawa.
Na barka.
To mu sake komawa akan fa'idoji na Alƙur'ani ɗin, tunda kai ma ka tabbatar da cewa babu yadda za a yi sai dai wataƙila waɗanda Allah ya zaɓa ya musu baiwa da za su iya hadda Alƙur'ani cikin shekara ɗaya, amma in ba haka ba zai yi wahala a yi haddar da za ta zauna har ka fahimci me kake karantawa a cikin shekara ɗaya.
Da dama na yi wannan magana ne don jawo hankali. Akwai makarantu da na sani wanda akwai wanda na taba zuwa ma, sarakuna sun zo, manyan mutane sun zo, an ce wai a shekara ɗaya an haddace Kur'ani. An zo taron kuma a Zaria, an zo taron mahaddatan kuma an ba ta lokaci ana ta wasu abubuwa, ana ba manya baki dama yin magana. Dan Kur'anin da muka zo kuma, da aka zo lokacin da yaran za su yi karatun Kur'ani, aka ce saboda lokaci kowanne ya karanta aya da ko aya biyu. Muka ce, na ce dama dama wayannan mayaudara ne.
Eh, to ba yaudara ba, saboda Kur'anin aka tara sarakuna, aka tara manyan baki, an zo kuma da za su yi mana karatun Kur'ani, sai aka ce saboda lokaci su an tara su da yawa, aka ce sun haddace. Da na koma gida yake gaya matar shi, wannan karya suke, ba su haddace Kur'ani.
To amma in dai za a kama wa mutum ko inda bai yi zato ba ne, ai za a iya yadda ko da aya biyu ne ya ja.
Ba haka ba, su ne za su karanta kowace aya da ko ma wannan ma ba wannan ne, ya kamata su yi karatun ko da na minti 5-5 ne ko minti 10-10 ne, saboda karatun fa aka zo.
Oh, to
Amma kuma me kuma sa kuma ba za a yi karatun Kur'ani ba? Karatun Kur'ani da shi yasa mutane da yawa suna magana Kur'ani na da yanda Allah ya saukar da Kur'ani ɗin nan. Akwai misalai da nake so in bayar, za ka gane cewa zai wuya, duk da shi akwai hadisai da suka tabbatar haka. Komi kaifin kwakwalwar mutum, in dai ba ka nace kullum kana yi ba ko ka haddace, da wuya haddan ta zauna. Sai dai a ce kai mahaddashin Kur'ani ne a da, amma ba za a iya ce kai mahaddashin Kur'ani ba in dai ba ka yi kullum. Misali, yanzu akwai guraren da zan ba da misali. In ka duba cikin Suratul Rum, sura mai namba 30, aya mai namba 44, Allah ya ce man kafara fala yahzunka kufruhu, man kafara fala yahzunka kufruhu ilaina marji'un. A wannan yana cikin Suratul Luqman, sura mai namba 31, aya mai namba 23.
Luqman, Luqman.
Allah ya ce wannan akwai wa man kafara fala yahzunka kufruhu ilaina marji'uhum fa yunabbi'uhum bima ilaina marji'uhum.
Fayunabbi'u bima
Wannan dai wa ilaina marji'uhum, wannan yana cikin Suratu Luqman, sura mai namba 31, aya mai namba 23, domin na 24 Allah ya ce numatihum qalila. Eh, haka ne. Sai kuma a cikin Suratul Rum, man kafara, wannan wa man kafara. Bayan haka in ka duba cikin Suratu Al Imran, sura mai namba 3, aya mai namba 189, Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard. In ka duba cikin Suratu Bakara, aya sura mai namba 2, aya mai namba 284 ko 280.
Kusa da ƙarshe ke.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Ina kawo mana ne nan ba wawun ne fa, babu nan Allah ya sa akwai wawun, nan babu wawun.
Wawun, eh.
In ka duba a cikin Suratu Yasin, sura mai namba 36, aya sura mai namba 36, aya mai namba 76, Allah ya ce fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. In ka duba kuma cikin Suratul A'raf, Suratul Yunus, sura mai namba 10, aya mai namba 65, can Suratul Yasin Allah ya ce fala yahzunka qawluhum. Nan kuma cikin Suratu Yunus, sura mai namba 10, aya mai namba 65, Allah ya ce fala yahzunka wala can fala Suratu Yasin, nan kuma wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a huwa sami'ul alim.
nan kuma
To irin wannan haka ba yi kana yi kullum ba, kana yin kullum ba, za ka gan cewa za ka dinga kurakurai, kana canza ko kai wani wurin ba za ka iya kawowa ba.
Dole haka yadda ya zo haka. Ba zai zauna. Harufa.
To Allah ya taimake mu ne ya saukar da Kur'ani haka kullum ake so a karanta ya zama shine. Kuma daga cikin fa'ida karanta Kur'ani ko fa'idodin suna da yawa, iyaka abin da kai ka sani dan ƙarami ka faɗa da kawai.
Gaskiya ne.
Amma ba wani da zai iya zo ya faɗa cewa fa'idodin karatun Kur'ani banda ladan, banda sheton ba wa'annan ko a nan duniya. Bari ba da misali da kowa zai yarda da
Eh, na.
Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ya sa ya so sunna, Allah kara ba shi lafiya.
Ai, Ba ahli sunna din ne ai ko.
Sheikh Dahiru Bauchi. To shi in dai ba kuskure ba, na ga ya kusan shekara 90 a duniya.
Ai 100 yake nema ma ya haura 90.
100? To idan yana magana za ka ɗauka wani saurayi ne, in ka ganshi za ka yi mamaki. In ba Kur'ani ba, kai tsofaffin nawa ne a garin Kudu yanke in ba zage-zage suke ba?
Gaskiya ne.
Fa'idar karatu Kur'ani kenan. Kur'ani ne.
Kwakwalwar, eh.
Eh, ai yanzu ya kamata ya ruɗe ya dinga sine ma mutane, duk wanda ya zo gaban shi yayan nashi ya dinga sine musu. Amma magana yake.
In yayin magana ma sai in diga mamaki, wannan fa'idan karatu shine kuwa ka ce wani saurayi ne yake magana.
Shine kuwa, Ƙwarai.
Kur'ani kenan. Bayan haka, Kur'ani shine idan Allah ya taimake ka kana karantawa, duk wani bala'in duniya ɗin da ake ganin Najeriya ɗin nan, wanda masa karatun Kur'ani su suka sa wannan bala'i. Hankalinka a kwanshe, ka duba aljihunka ba komai, amma ba abin da yake ta maka da hankali. Saboda me? Maganan Allah ne kake ta ba ma kaman shi yasa muke cewa ayi ƙoƙari koyon larabcin kuma. Wasu abubuwan kana kawowa fassaran a zuciyanka yana kwanta maka da hankali kaman da kai ake. Kowane situation da ka shiga, kamar Allah ya saukar da wani aya ne domin ya yi maka magana ne directly.
Na'am.
Kur'ani kenan. Bayan haka, Kur'ani ne kawai in kana da shi, duk duniya ba wanda ya sa ya saka a prison, dan baka prison.
To, kamar ya?
Duk inda kake kana tare da Allah.
Oho.
Baka prison, ba wanda ya sa ya saka prison duk in kana da Kur'ani.
To, ba ko da kurkukun kake?
A su da suka saka suna kurkuku ai. Domin kurkuku shine wanda zuciyar shi take kurkuku ai. Kai da kake tare da Allah kullum, kwanci hankali gare ka ai, baka kurkuku.
Kamar su Ibn Taymiyya waɗanda har suka mutu ma suna
Har suka mutu ɗin nan, zaka tarihi ya nuna wannan ko furfuran nan da mu da ƙananan shekarun da muke da shi na shi bai da shi. Shi kuwa a kwance hankali yake. Har Ibn Qayyim yake cewa bai san wani yanda ya samu rayuwa mai albarka, rayuwa mai kyau irin na Ibn Taymiya ba, wanda yake daga kurkuku sai kurkuku fa, wanda ya mutu a kurkuku kuma fa. Saboda me?
Qur'ani.
Qur'ani. Daga baya duk hidiman da yawa addinin musulunci da abubuwan nan, daga baya shi yana ta ganin cewa maka da tuni ma ya koma yana ta bincike da Qur'ani, duk hidiman ya zama cewa akan Qur'ani ne ma. Dan daga baya an ƙwace dukka wani abu rubutun nashi, sai ya zama cewa ai karatun Qur'ani ya dinga maimaitawa, ya dinga maimaitawa, ya dinga maimaitawa, saboda dama akwai haddan. Shi yasa ba sun yi abin da saboda dama yana prison din, sai zama cewa ya zama musu bala'in ma, bala'in da ya sa suke jin tsoro da suka sa shi a prison ma, na prison ma abin da yake fitowa daga prison ma ya fi na waje ma.
Ya samu isasshen lokaci.
Aka ce a dole a ƙwace da yana ta rubutu ne.
Eh, yana ta
Yana ta rubutu, yana turawa. Sai daga aka kwashe wannan abubuwan. Har yanzu misali, Allah ya maka albarka da kawo wannan Ibn Taymiya, sai ya zama baya cikin prison. Saboda me? Ya dinga karatun Qur'ani din, domin a cikin karatun Qur'ani ma yana yi ne ma yanda ya dan uwansa Abdullahi ko rahmatullahi alaihi ya fada cewa yana karatu cikin Suratul Qamar, sura mai namba 54, yake innal muttaqina, yana ƙarshen Suratul Qamar, fi innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Yana wannan gurin ya kaga yanda ya cika shi cikawa mai kyau. Saboda mai karatun Kur'ani.
Allah.
Babu albarka, babu wani abun da mutum zai samu kamar cewa ya nashi ya dinga yawan karatun Kur'ani. Babu wani abun da za ka yi wa 'ya'yanka kamar ka sa su boko na da kyau, amma ko kaɗan ba za a danganta shi da ilimi na addini, musamman yaro ya haddace Kur'ani, ya zama ya iya larabci. Hadda Kur'ani ba ma shi wanda ya haddace Kur'ani ba, iyayen ma gatan da za a yi musu a ranar tashi kiyama ma shine abun ban mamaki ma tukuna. Shi yasa in kana da yaya ba su haddace Kur'ani ba, ai kai wahalar banza. To me za ka samu?
To, amma in suka haddace din, kai kanka sai sun cece ka.
Eh, insha Allah. Amma a yi da ikhlasi, ba wai dan a burge mutane ba, ko kuwa ya zama a je a yi musabaka ba dan a ba da kujera haji ba. Ai Qur'ani ya fi ƙarfin kujera haji.
Mu koma kan wannan salo da kake, ko da yake da a ƙasar Hausa ko a arewacin Najeriya ba mu san haddan Alkur'ani da haddace surori da ayoyi ba kamar yadda muke ganin waɗansu malamai na duniya suke yi, kamar yadda kake ambato aya sura ta kaza. Ko da yake su Sheikh Isa Ali Pantami duka sun ɗauki irin wannan salo, amma dai ba abu ne da a ƙasar mu nan muka san shi sosai ba. Kun hada da irin wannan tsari ne duk baya ga hadda ɗin, sai ana gaya wa kuma yaro sunan lamba na sura da ayoyin masu ma suna da lambobi?
Na'am, wannan tsari shine muka yi.
Shine kuka yi.
Wannan tsari shine muka yi, ba wai haddace Kur'anin ba. Ko ina a Kur'anin za yaro ya zama cewa kowane mutum da zai koya dai ya koya har da reference din.
Kuma yana da tasiri, yana da kyau kuma, musamman mutum zai yi wa'azi, zai fadakar, ko da wajen 'yan boko ne irin wannan, domin kusan ko ina dai in za a rubuta thesis ko dissertation, misali postgraduate studies, postgraduate school na ABU, idan an rubuta thesis da dissertation, da yanda tsari nasu yake shine idan an rubuta chapter 1, za a rubuta references din gabaki da attached, chapter 2 references din, chapter 3 references din, 4 sai 5, da ƙarshe sai a hada references din gabaki da kuma to.
To, to in ka haddace wannan sai ka haddace.
So yana da kyau ko me ya zama kana da iya ba da aina yake ayan Kur'ani ne, ga inda yake a Kur'ani, ya zama shine mutane za su samu kwanciya hankali.
Ah, eh.
Wanda yake so ya yi musu ma babu abun musu kuma ba da dama kuma ba.
Mm.
Amma ba za ka zo ka ce yanzu inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Mm, saboda an bashi
A to a na yake?
Baka san inda yake ba. Eh.
No, ya kamata ka sani kuma babu ne inda mai wuya ba insha Allah. Haka ne muke so, musamman wanda za su tafi jami'a suna jira su rubuta JAMB, su jira kafin su tafi jami'a dinan.
Mm.
Kai ba ma wannan ba, idan iyaye ya kamata su sani, kana iya cire danka daga makaranta ma ya yi wannan course shekara guda in kana da hali, sannan kuma daga baya ya je wannan.
Mm. Mm. Ya koma.
Ka bashi, musamman wanda suke tura yayansu zuwa ƙasar waje dinan, kar ka yarda ka tura yaranka zuwa ƙasar waje sai ka ba su wannan suna da foundation mai ƙarfi na addini su je.
Mm. A me yasa? Mm. Sannan su tafi. Mm.
Ba za su tawo maka da wayannan shagantakan na turawa ɗin nan kuma ba su dinga gan kaman ai kowa yana da right, uba bai isa ya ga.
Mm. Eh, haka eh.
In sun riga sun karanta a cikin Kur'ani za su gane cewa matsayin uba ya fi matsayin kowa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya to za su gane da uwa da uba ɗin nan masu daraja ne, ba wanda ya kai su daraja. So ya kamata ba su foundation mai kyau, su iya karatun Kur'ani, su san ma'anan kafin su je. In an ba su wannan, ko ina suka je kuma ba wasal. Akwai waɗanda suke musulmai ne har sallaman ba su a yi. Me yasa? Ai ba su san Allah ba ne, ba su san waye Allah ba, ba su san addinin ba ne, suna nan a musulmai ne. A ba yara foundation mai ƙarfi sosai, sannan a sake su zuwa ko ina a duniya.
To.
Ba ka da wani tashin hankali kuma. Shi yasa daga cikin foundation din yawancin manyan malamai nan, ka kawo magana Ibn Taymiyya, shi ya hada shi Qur'ani tun yana wajen shekara 7.
Mm.
Muhammad ibn Idris ibn Abbas ibn Uthman Ash-Shafi'i shi ma ya hada shi Qur'ani yana wajen shekara 7.
Mm.
To wayannan ɗin nan shi ya zama su duniya su ne manyan malamai.
Eh. Mm.
Kagan Qur'ani suka fara haddashewa kafin suka shiga fannoni daban-daban.
Eh, ƙwarai. Ƙwarai.
Haka ake so. Kuma mutane ne masu jin larabci sosai.
To. Akwai wata kissa da Sayyidina Umar ya yi fushi da wani gwamnansa da ya naɗa a Makka bayan da ya tashi yin tafiya sai ya naɗa wani bawa ya riƙe Makka a madadinsa kafin ya dawo. To da Sayyidina Umar ya samu wannan labari sai ya yi fushi, ya tambayi shi gwamnan nasa, ya aka yi ka naɗa musu bawa kuma? Shine sai ya ce, a to ai wannan ‘yantaccen bawa ne kuma ya haddace Alkur'ani, sannan yana da cikakken ilimi akan rabon gado, shi yasa na bar shi. To sai Sayyidina Umar ya ce, a wannan zai wannan zai iya ko da saboda ya ji cewa mahaddacin Alkur'ani ne.
Na Allah akbar. Na'am.
To kamar wannan irinsa ne kuke so ku dawo da ruhin ya matasa a kan falalan haddan Alkur'ani. To mu dawo zuwa ga Ramadan ɗin, tunda na ga muna da 'yan mintoci ne kaɗan mu abin nan, ina jin minti 10. A kaɗan tunatar da mu falala na karatun Alkur'ani ɗin da kuma irin lokutan da ya kamata mutum ya riƙa karatu cikin Ramadan da wajen Ramadan ɗin, ko mai hadda wanda yana so ya zauna, ko wanda baya hadda don ya samu lada, saboda biyu ne, kamar yadda ka faɗa, in baka karantawa sai ya tafi. Ya ya kamata?
Na farko, karatun Kur'ani cikin Ramadan ya fi kyau mu kara himma. Amma kowane lokaci ya zama mutum yana karatun Kur'ani kowane lokaci.
Haka ne.
Kar mutum ya bari wata akwai rana guda wanda yake bai karatun, Babu ba a to ai na sallah daban, ai sallah daban.
Yawa bai karanta ba. Banda cikin sallah don koyaushe ko banda na sallah kuma da ba idan wani zai ce ma ai tawili, ai yana sallah kullum.
Ba ba na sallah ba, har ma waɗanda suke karanta Suratul Mulk, sura mai namba 67, Wanda ya kamata kowane dare, banda wannan ma kar ka Banda wannan, da kuma wanda suke karanta sura mai namba 18 a cikin Qur'an, Suratul Kahf, ranar Juma'a, banda wannan.
Banda shi. To.
Ai banda wayannan.
Ah.
Wanda na suratul kullun ne ai.
Ko Wallahu da kula uzu birabbil falak da nas saboda kwanciya bacci shi ma banda wannan duka to.
A banda wannan ai banda wannan. Karatu Qur'ani ne. Ni mahaifina abin da yake a da na rena abun, sai daga bayan na gan cewa abu ne shi kullum sai ya karanta izu 2.
Kullum.
Kullum sai ya karanta izu 2, kuma ba da ka ba, sai ya buɗe Qur'ani ya karanta izu 2. Na hada daban, na wannan daban, amma kullum sai ya buɗe ya karanta izu 2. Sai da ni na gani cewa a haba, ba ma izu 2 dan ka izu 2 ko yake yi. Sai da na fara cewa zan yi, sai ai kwana 3 ma, wani lokacin kwana 5 ma ban yi ba. Sai na gane cewa fa'ida cewa shi Dan wani lokacin zan iya zuwa in zauna in karanta izu 3, amma za a iya samu sati ɗaya ma ban makaranta ba.
A'a, ai da yawa ne. Ko baka karanta ba.
Sai na gane cewa shi nashi din ya fi nawa. Ka diba abin da zaka iya yi. Idan izu ɗaya ne zaka dinga yi kullum, ga zama kana yi, ko ma ko mutuwa aka yi.
To.
Ko mutuwa, duk bala'in duniya.
Sai dai baka da lafiya ne.
Ko baka da lafiya zaka yi. Shi yasa yake da kyau haddan ai. Inda baka da lafiya kana iya ci abinci ko? Sai dai rashin lafiya da baka iya ci abinci, baka san inda kake ba, wannan daban ne, ko sallah ma babu a kanka. Amma ko baka da lafiya zaka yi.
Na.
Eh, ko baka da lafiya zaka yi.
Ko da zuciya ma wani lokaci an
A in baka da lafiya ai wannan da za a iya irin wanda za a zo a gaishe ka cewa ya jiki, kana lafiya, ai za ka yi karatu Qur'ani kenan ai.
Ƙwarai.
Eh, wannan lokacin ma ya kamata ka dage da karatun ai.
Amma wancan lokacin da kake maganan mahaifa da sauransu, wani zai ce ba inflation, ba maganar economic crisis da sauransu, wanda rayuwa tana kwance lafiya a wancan lokaci, shine mutum zai samu natsuwa. Har a irin wannan lokacin ba uzuri na neman abinci wajen karanta Alkur'ani kullum?
Ba wani uzuri ai. Yanzu ma ya kamata a nashi wajen karatun Kur'ani fiye da daɗin ai. Idan ana ganin inflation, matsaloli ɗin nan, Haka ya kamata a koma ga Allah ai.
Matsala to gwargwadon matsala, gwargwadon.
Matsalolin da na economy da kake magana ɗin nan ai ya danganta ga mutum ai, wani bai san da wannan ba ai.
Eh, wani
Eh, to wanda ya isa ya yi maka kuma ba shine Allah ba. Lokacin da wanda ya kamata ka gudu zuwa wajen Allah, lokacin da zaka dinga magana ka kawo ai wannan samun arzikin duniya ba komai ba ne ai. Musamman a Najeriya da yake ma samun kuɗi ba inda yake da sauƙi kamar a Najeriya ai babu.
Ko?
So yanzu ne ya kamata a ka dage ka kuma. Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi yana cewa idan kana so ka gane matsayinka a wajen Allah, matsayinka a wajen Allah shine yanda kake da Alkur'ani, ya kai kake yi da Alkur'ani.
To.
Kai yanzu kana so ka gane, in kana so ka gane yanda ka wulaƙanta Qur'ani, haka kai kake wulaƙanta shi a wajen Allah.
To.
Eh, yanda kake da Qur'ani haka kake a wajen Allah.
In ka riƙe shi da hannu biyu.
In Allah ya taimake ka ka riƙe Qur'ani sosai, kana da daraja a wajen Allah insha Allah.
To, eh. Na'am.
Amma kuma kada bari kai za ka yi sati ɗaya baka buɗe ba, baka wannan ba, baka saurari Qur'ani ba, baka karanta ba, kai ma ba komai ba ne a wajen Allah ai. Yanzu ne ya kamata a dage a nace wajen karatun Qur'ani da sanin ma'anonin da yin ƙoƙari wajen yin aiki da Qur'ani. Wajen yin wannan ɗina sai ka roki Allah sauƙi. Ai shi Allah shi zai iya kawo bawa sauƙi ne ai. Kuma sauƙi ɗin nan, kuskuren da mutane suke, akwai kuma misalin da ni nake ta bayarwa kowane lokaci shine mutane suna ganin cewa wai sai kana da billions ne kamar shine Allah ya taimake ka. Barin baka misali yanzu, kai ka zaba da Allah ya baka 100 million naira, ya zama cewa ya sa kidnapper, ba kai ba fa, su doki wani masoyinka, ba za ka yi wannan ba, ko matarka ko yayanka, ana neman 110 million naira, ya baka fa 100 million. Kidnapper suna neman 110 million naira.
To.
Da kuma Allah ya baka 100,000, ya baka lafiya da kwanciyar hankali, ka je ka dan auna mudu shinkafanka da kuma dan abubuwa dai na azumi, wanne za ka so?
lalle. A ai gara ƙaramin.
To abin da Allah ya yi wa mutane da ba sa gode wa Allah kenan ai. Su sai suna gan cewa shi yasa akwai lokacin da yake ina so dan yi wani zole matata, sai na gani cewa ba kuɗi ba, abubuwa sun yi wannan nan, sai ce ka ni fa a duniya yanzu nan ba abin da ya rage da Allah bai yi mun ba. Duk duniya kuma ban san wani wanda Allah ya wa arziki fiye da ni ba.
A haka.
Kuma a haka a zuciya na mu yawanci haka nake ni, maganan gaskiya, ni ban san wanda Allah ya wa arziki, wanda arzikin da kake gani fiye da ni ba. Ni haka nake gani. A kuɗi ban san wani a duniya da ya fi ni kuɗi ba. Me dalili na?
Yawwa, to shi.
Dalili na shine Abin da zan ci in buɗe baki da shi bai fi ƙarfi na ba a yau ɗin nan. Sai tunda bai fi ƙarfi na ba, idan Dangote zai ci, ne ma zan ci yau. Bai fi ni kuɗi ba.
In sau uku, in sau huɗu zai ci.
Yau dai abin da zan buɗe bakin. Sai kuma iyali sai a dinga shewa idan sun tashi, misali sai a so a ce wai rigar sallah suka tashi, na ce a rigar sallah, wa ya zai kai sallah ba tukunna ma sai da ake magana. Me na tashi hankali a cikin rigar sallah wanda muna kan hanya tafiya, ban sani ba ko zan kai ƙarshen Ramadan ba. Ba sai wanda ya kai ba tukunna ma, me na tada hankali?
Wai tanadi ne ai.
Wai tada ne in na suka faɗa na sun faɗa ka me na tada hankali akan abun da yake ba ma san za a amfani da shi ba. In an yi ɗinkin yanzu kuma ba kai ba fa. Ah, me abun wannan tan shi yasa ni yawanci wani abu wannan ni dai ban san wani ba da Allah ya arziki na kuɗi fiye da ni ba.
Ba ka tada hankali akan komai.
Ba ni ba abin da ya take tamun da hankali, babu abin da yake tamun da hankali. Iya masifa da nake fuskanta a duniya shine guda ɗaya, ba naku na economy da kuke wannan ba. Masifa da yake gabana da nake ta roƙo Allah shine kowace aya Qur'ani da ya arzuta ni ya zama cewa zan iya kawo maganar malamai, hadisai da za su kowace aya cikin Qur'ani, kuma in san me dalili da Allah ya saukar da aya. Shine masifa da yake gabana. Ni wannan economy naku na shinkafa nan ne bai dame ni ba. Ni ba na cikin kome, ba na cikin matsalar duniya nan. Iya matsala ta kawai kenan.
To Allah ya kara mana kwanciyar hankali da natsuwa.
Amin, amin.
Dalilin Alkur'ani ba inda ba za a samu kai ba, kuma ba irin nasarar da ba za a ci ba. Muna godiya ƙwarai da wannan tunatarwa da ka abin nan a cikin wannan shiri na fa'ida da kuma alfanun Alkur'ani da harshen Larabci din. To da fatan masu kallon mu kun amfana da abin da muka tattauna a cikin awa ɗaya na wannan tattaunawa. A madadin shi bakon a Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda yake ɗan siyasa ne kuma a mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma ƙari ma wani abin nan ɗin malamin addini ko masanin addinin Musulunci. To a madadin sauran ma'aikatanmu, Mr. Pamilarin wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na ja ragamar shirin nake cewa mu haɗu gobe a daidai wannan lokaci dangane mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.